السلام عليك رسول الله. عليك رسول الله. السلام عليك.
Allah.
عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله. عليك رسول الله.
سيدنا محمد رسول الله سلام الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yau 11 ga watan 8, shekara 2023 miladiya ta Sayyidina Isa alayhi salam, wanda ya daidai da 23 ga watan 1 na musulunci na Muharram, shekara 1445. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwa musulmi a duk inda muka samu kanmu a nan duniya, maza da mata, manya da yara. Kafa sadarwa ta zamani mai suna Shehu Abagoni TV da kuma Darar Islamiyya da kuma shafin Ibrahim Shehu Abagoni da kuma wasu group na Tijjaniya Women Association, Development Association, da kuma Fityanul Islam Wing da kuma Marriage Affairs da sauran shafuffuka na ƙasa da yawa wanda suke haɗe da mu a halin yanzu, da wanda kuma suka yi alƙawarin saukar da karatunmu idan mun gama, domin su taya mu, su taya kansu ɗaiɗaita wannan ainihin da'awa ko ainihin kira zuwa ga ainihin addinin musulunci. To, waɗannan kafofi gaba ɗayansu su da suka ce suna sanar da 'yan uwa cewa suna da sanar da 'yan uwa cewa duk ranar Juma'a ƙarfe 8:30 za su riƙa kawo muku karatun fassarar diwani sabon zubi. Ita kuma diwani tana da baitoci 2972. Za a fara wannan karatu ne tun daga farkon littafin diwani Abal Kalbu, da nufin farantawa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rai, da farantawa masu yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rai, da farantawa masu yawa ainihin yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ransu. Za ta zauna cikin wannan hadara ta Maulana Shehu Malam Abagoni daga cikin wannan anguwa ta Hausare cikin garin Maiduguri, Borno State. Wannan darasi da muke ciki yau shine darasi na huɗu. Darasi na huɗu cikin ainihin sabon zubin fassarar diwani. Kamar yadda muka alƙawarin cewa a darasinmu ko a zamanmu na huɗu za mu ci gaba da ainihin karatuttuka na diwani da muka alƙawari don mu rage yawan bayanai, mu samu karatuttukan da ɗan dama. To, amma kamar yadda na faɗa a satin da ya wuce, babu wani baiti da za a karanta wanda baya buƙatar bayani, amma za mu taƙaita bayanin ko kuma wasu ɗin mu tsallake bayanin, mu samu wanda ya kamata a yi bayanin sai a yi, domin a samu karatun ya ɗan yi auki. Za mu fara daga farkon diwani mai harafi Abal Kalbu, amin, mai sunan harafin alif. Harafin alifi wani harafi ne mai daraja, mai darajan gaske na ban mamaki. Ka san wannan harafi alif da shi aka rubuta Allahu, ai magana ta ƙare kuma. Da shi aka rubuta Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Maliki, Al-Quddus. Wannan harafi iya da girman daraja ba na wasa ba. Ka san da shi aka rubuta Ahmad Al-Murtada Bushra Isa. Wannan shine ainihin taken ko taken wannan harafi na alifi. Suna da yawa. Shi Ibrahim ya fara wannan ainihin diwani yana cewa: alaika salatullahi summa salam
صلاة تراقينا إلى الذكر والهدى.
Alaika salatullahi
ثم سلام صلاة تراقينا إلى الذكر والهدى.
أبى القلب
إلا أن يكون متيما خليفة غرام بالنبي مهيما. أبيت بليل تمي سهران منشدا لذكر الذي قد طوى بدءا ومقدما. أسجل فيه الورق ليلي وجيرتي نيام وجاني كالمازاني بمغرما. أنزم در اللفظ بذكر وصفه وآسم بوصف البدر درا منزما.
محمد
مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما. به نال كل الأنبياء
منالهم
به زينة الحضارات وكر وعزما. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة تراقينا إلى الذكر والهدى.
Alhamdulillah. Shi Ibrahim ya shiga da cewa: abal qalbu illa an yakuna mutayyama halifa garamin bin nabi muhayyama. Kwanta mura za a bi manzo Allah. Shi Ibrahim ya ce alƙalbu, zuciya, aba, ta ƙi ta ainihin ta zama munafika. Abal qalbu, zuciya ta ƙi ta zama annamimiya. Abal qalbu, zuciya ta ƙi munafika. Abal qalbu, zuciya ta ƙi ta dinga cinnin mutane, ballantana ta kafirta su ko ta mushrikan da su. To me illa, to me zuciya take so ya Shehu, in muka tambaye shi? Sai ce ai illa an yakuna, so take ta zama mutayyama, wadda aka bautar da ita, ita zuciyar, da ainihin tsoron Allah, wanda aka ƙasƙantar da zuciyar don biyayya ga Allah da kuma begen Muhammadun Rasulullahi. Me take so bayan wannan, Shehu? Zuciyar tana son ta zama halifa garamin bin nabi, ta zama ta lizimci bege, tsananin so na annabi, abinda zuciyar kaɗai take so ta yi. Kuma mai suke so ta zama ya Shehu? Gaya mana ya Shehu Islam. Ya ce muhayyama, sannan tana son zuciya ta zama ruɗaɗɗiya inda ka san mahaukaciya wajen soyayya. Mutumin da ainihin so ya kama shi ya ruɗe, ya zama kamar mahaukaci, ya zama ainihin wato ya yi fana'i cikin so, ana ce da shi muhayyama, wato ya hau kan martaba ko mukami na huyamu a cikin soyayya. Kamar dai yadda Zulaiha, matar Annabi Yusufa, ta kamu da son ainihin Annabi Yusufa, imra'atul azizi turawidu fataha. Kamar yadda ta kamu da wannan so, amma ita ba ainihin ba tatayyan bane, ba huyan bane, a ita nata shigifu ne. Shi ko shigafu shine idan ka hau martaban soyayya ta shigafu ko shagafu. A ya Sakkwatawa ma na faɗa ran nan suna da kalmar shigifa. Shigifa a gurinsu murfin da ake rufe rumbu na hatsi. Idan aka buɗe rumbun aka zuba dawa ko hatsi ko wake ko menene, za a rufe shi da murfinsa. Murfin ana ce mashi da shigifa. To shi abin da yake cikin rumbun, imma wake, imma hatsi, imma ko ma menene, ya san abin da duniya take ciki, Duk guguwa, duk gobara, duk wani bala'i, ta san abin da take ciki. Kaga kenan shi abin da yake ciki ya zama ruɗaɗɗe, baya ji, baya gani, ina cikin duhu. To ainihin shigafu kenan. To irin wannan abin taho ta zama ainihin ta ruɗe, ta haukace, ba ta ji kaman wannan abin da yake cikin rumbu, ba ta gani kaman abin da yake cikin rumbu, shine shigafu. Kuma a gun sakata shine shigifa, murfin rumbu kenan. Abitu bi lailatin misara na munshidan da zikirin ladhi qad dhaba bad'an wa maktama. Abitu, shehu ya ce na kwana bi lailatin da ainihin dare, daren ma cikakke, ba qum min laili nisfuhu aw unqus minhu qalila ba, a'a, bi lailatin daren cikakke. Me kake a cikin wannan dare, shehu? Saharana, ina mai rashin bacci mana. To idan ka rashin baccin kuma me kake yi a wani rashin mai shidan? Na kan rera waɗansu yaƙoƙi ne na yabo. Wa kake yabo? Yace da zikirin lazi, nakan ambaci mutumin nan, nakan ambaci mutumin nan, na yabi mutumin nan wanda kad kowa ya sani a haƙiƙa bada'an farkonsa wa maktama da ƙarshensa ɗaba ta yi daɗi. Waye bai san wannan mutumin ba? Shine Muhammadu Rasulullah. Usajilu, nakan ainihin sassaƙa, usajilu fihi alwurqa, wato takarda fara wadda na ajiye ta ina rubutu, ita rubutun ita ce kamar saƙa, ina saƙa rubutun, ina faɗan sunayen manzon Allah da darajojin manzon Allah da girman manzon Allah da mu'jizar manzon Allah. Haka ina sassaƙa saƙa kamar na tabarma, wanda idan aka saƙa za ka ga da ja da sha, ba irin kalan da babu. To haka nake wa takarda nake saƙa, amma ni saƙar ba ta tabarma ba ce, saƙan yabon manzon Allah ne a wannan ma'ana. Wasu malamai ko suka ce usajilu fihi wurqa, a shau ina nufin yana kwaikwayon kukan kurciya da take yi a lokacin da ruwan dufa ne ya cinye 'ya'yanta ana cikin jirgin tsira na Annabi Nuhu. Wannan kuka da take yi, tana faɗan abin da take faɗa, wa ya san me take faɗa? Ai shehu daga jin wannan kasan Allah ya sanar da shi wani abu na wannan kurciya. To ita begen da take yi tana begen rashin 'ya'yanta ne da suka ainihin halaka a ruwan dufana. To shi ina kwaikwayon irin wannan style ɗin nata, amma shi kuma bambancinsa da kurciya yaban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Shehu ya ce walaili, a cikin dare na nake wannan ainihin wato yaban. Dare, eh dare. Ya jama'a to, ai ta a ai wajirati, a lokacin maƙotana niyamin suna ta sharɓar bacci. Niyamin suna ta sharɓar bacci inda ka san wato da min shari. Wajafani, kogon idona, ma'ana idanuwana suna zubar da hawaye sharab sharab akan kan kundukuki na. Wataƙila wani bai san kundukuki ba, wato kunci inda hawaye yake sauka yake gangarowa saka, to shine kundukuki. Eh, kunci ko kunci, eh nan ne mai dan tan kana dan dariya yana dan tasowa ɗin nan. Ta ya nuni ko? Yawwa, ta ya nuni. Yace to lokacin hawaye na suna zuba akan ta ya nuni, ma'ana kundukuki na, kundukuki na, to hawayen da yake zuba kalma zalim kai ka ce indararo ne yake zubar da ruwan sama a lokacin da ake marka marka magaraman dan begin Muhammadu Rasulullahi. Unazzimu, sannan bayan wannan Shehu Ibrahim ce ina tsara durrul lafzi, lafazozin yaban manzon Allah da gwalagwalan murya. Wani mutum, ai dama akwai wannan karin maganan ko a Hausa ko a Turanci ko a Larabci. Turawa ba suna cewa idan mutum ya cika ainihin iya zance, iya magana, iya bayani, wanda in ana yi wani ma kuka zai yi, ko da ba ainihin magana ake ta abin nan ba, aka ce mashi golden voice. To irin waɗannan masu baiwa da Allah yake musu magana, ce to ni Shehu Ibrahim, ni in na tashi unazimu, ina tsara baitotin yabansa ne durrar lafzi da lafazozi wanda suke na gwalagwale a cikin bakina. Fi zikiri, cikin ambatan ko yaban wasbihi siffofinsa. Fi zikiri, cikin ambatan siffofinsa.
Fi zikiri, cikin ambatan koyaban wasbi sofinsa. Shehu Ibrahim ya ce wa ahasin, ina kyautata yaban manzon Allah da siffanta shi da abubuwa bi wasfil badari, da siffa ta wata. An gaji an ce badar, wata wanda ya kai ɗan daren 14, kalle shi da kyau, ya cika duniya da haske. Kaddara ba gajimare, ba hadari, ba kamai, 12n dare, dare ya tsala da duhu, ya haske duniya gaba ɗaya. To nakan siffanta manzon Allah da irin kyau da baiwar da wata ke da shi. Wannan fa misali ne. Shi manzon Allah ai ya fi wata kyau sai trillion. Babu wani wata a duniya wanda kai 1%, 1% ɗin ma ka sama shi trillion bai kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo bayani ai. Wa ahsin, ina kyautata ainihin yaba masa ne bi wasfil badri, da siffa ainihin ta wata ɗan daren 14. Amma shi manzon Allah na kwatanta ne, amma shi durran, wato diamond ne munazama, tsararre, irin wanda ba a iya ɗauka a raba shi, a yi ɗan kunne, a yi sarƙa, a yi kayan ado. A shi a dunkule yake, durran durran, kamar da ke cewa wallahi la tulfi li Ahmad saniya fa ya ce fardun, sai jauharun, gold ne lan yi sama wanda ba a iya raba shi. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa khatim silkin rusuli khatman muqaddama. Muhammadu Rasulullah miftahul futuhati, shi wato mabuɗin abin da ake duk wani abu wanda za a buɗe, jam'in su futuhat, duk wani abu na buɗewa, miftahu, to shi master key ɗin wannan abin ne. Shi ɗan mukulli ne, ɗan mukulli ne shi, ɗan mukulli ne shi. Ta yaya za mu gane haka? Ka duba wani littafi da ake cewa wai Muktarul Ahadisin Nabawiyya, a cikin hadisi na farko manzo Allah yake cewa ati babal jannati yawmal qiyama, ranar qiyama zan zo kofan aljanna don na shiga. Fa yaqulu lahazin, sai mai kiran, sai mai tsaron ƙofa, shi mala'ika, sai ya ce min, man anta? Ko identify yourself, ko za ka gaya min ko waye kai? Ya ce ana Muhammadun Rasulullah. Ya ce aini ne Muhammadun Rasulullah. Sai dariya, ya ce bika umirtu, dama tun da aka halicce ni aka ajiye ni a nan, aka umarce ni Allah aftaha li ahadin qablaka ya Rasulullah. Duk wanda ya zo in ba ya faɗi wannan kalmar da ka faɗa cewa ni ne Muhammadu Rasulullah, kar na buɗe a kowa sai in kai ka zo. Yau lokaci ya zo, gashi ya zo, kai ne miftahul futuhati, kai ne mai buɗe duk wani abu da ake buɗewa. Sai shi to buɗe min na shiga, inda manzo Allah. Sai ca ai ni ma ban san makullin ba. Ya ce wace irin magana ce wannan? Kai da aka ajiye ka shekara biliyoyi kana jira na, yau na zo ka ce min wallahi ni ma ba makullin baya gona. Shi to za ya ce ai kai ne miftahul futuhati. To za ya ce ka matso ka tako ka gani. Manzo Allah ya taka one step, one, two, da ya taka na uku, da ainihin ƙofar ta ji ƙamshin manzon Allah da irin mu'ujizar da ta ji shi ita kaɗai, automatic sai ta buɗe da kanta, su ba wanda ya taɓa ta. Ka da Muhammadu Futuhati ne? Ka da shi ne ainihin Muhammadu shi ne Futuhati? In baka san wannan ba, bari in ƙara maka wani ilimi daban. Muhammadu shine farkon wanda fatahal Qur'an, ya buɗe Alƙur'ani a duk duniya. Tun da Allah ya duniya bai taɓa ba wani ya buɗe Qur'ani ya karanta an karanta ba, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, aka buɗe Qur'ani ya karanta daga iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ka yadda da wannan cewa Muhammadu miftahul futuhati ne ko baka yadda ba? A ƙara ma hujja ta danne ka. Na biyu ko na uku, huwa awwalu man fataha samawati wa sa'ada al-arsha, shine farko a halitta wanda aka san ya hau sama ɗaya, biyu, har ta bakwai, ya wuce ta bakwan. Ba wanda taɓa yin wannan. Ya je al'arshi, ya wuce al'arshi, ya hau rafarafo, ya wuce rafarafo, ya hau, ya hau, ya hau, ya sake hawa bakwai, ya je kan al'arshi, ya wuce kursiyu, sai da ya je mustawa inda ba wata halitta taɓa zuwa.
Ba kawai dan Allah a can yake ba, wani irin mulki ne irin na Allah kawai. Kamar yadda ya gana da Annabi Musa a nan duniya akan dutse, ai ba nan ba ne headquarter nasa, kuma ba gidansa ba ne, kuma ba anguwarsa ba ne, ba wurin zamansa ba ne. Kawai nan yake so i gana da shi. Amma shi mai duka sai kuma sai aka yi masa inda ba awa kowa ba, ya ce same ni a can mustawa. Ya je mustawa ya same shi a can. Abin da zai baka mamaki, idan mai iraji ne ya kai shi sama ta bakwai, to shikenan. To daga sama ta bakwai Sidratul Muntaha kuma zuwa al'arshi kuma ya kai shi? Akwai wanda suka kai shi. Ba labarin mai Isra'i da Miraji muke yi ba, saboda misali ne kawai. Wasu adal arsh, eh, wasu adal arsha, ya sake hawa al'arshi, ya gana da wanda zai gana, ya ga wanda zai gani. Mu tsaya a wannan kawai. Na uku, huwa awwalu man fataha salawatul khams, shine farkon wanda ya ainihin wato ya buɗe yin salloli guda biyar a duk duniya. Ba wanda bai san sallah guda biyar kuma farillai ne. Ya je da ya je ya gana da wanda zai gana da shi, shine Allah, ya ba shi sallah 50. Wannan kowa ya sani. Amma da ya zo sama ta shida zai dawo, Annabi Musa yana wajen, ya ce koma. Wa ya ce ba ya gani manzon Allah ma ya rasu? Wa ya ce ba a gani? Ga Annabi Musa a sama ta shida ya gan shi. Shi manzon Allah da ya zo ce ya gan shi a sama ta shida ƙarya ne? Jama'a, ku shiga hankalinku ba. Ya ce masa ka koma a rage, ya koma aka rage biyar. Ya dawo zai wuce, ya ce ka koma, yana komawa da shi, yana koma da shi, da ta zama biyar ɗin nan. A biyar ɗin Annabi Musa, a biyar ɗin Annabi Musa bai haƙura ba, a biyar ɗin Annabi Musa bai haƙura ba, a biyar ɗin Annabi Musa bai haƙura ba. Yace sai ya koma. Yace na san mutanenka, kuma na san ka, na san Allah. Wallahi matsayinka a gun Allah ya wuce kowane irin tunani. Idan da zaka ce masa sallan nan guda biyar a mai ta ɗaya, Allah zai biyar maka. Kai in ka ce baka so kai ma, Allah ba zai ce maka a'a ba a yau. Yace ina jin kunyan Allah, ba zan koma ba, domin wannan abin da yi makaranci ma na gode. Allah ya ce ina jin ka, wannan kunya ba za ta faɗi a banza ba. Duk wanda ya karɓi Musa addininka, ya yi salloli guda biyar daidai, wa'annan ladokun guda 50 ɗin farko ɗin na dawo masa, zan bashi su. Ƙa'ida shi ne ya fara buɗe salloli biyar. Na gaba, shi ne farkon wanda ya buɗe yin alola, wa amara bihi ko umara bihi. Shi ne wanda ya fara farkon buɗe alola, ga yanda ake yi, ga yanda ake, kuma duk duniya yanda ake yin nan haka ya ce a yi. Ƙa'ida shi ne farkon wanda ya fara buɗe ainihin yin alola, Miftahul Futuhat Sayyidi kenan. Na gaba, hujja ta gaba shine shi ne farkon wanda ya fara ainihin yin maulidi. Wani maulidi? Maulidin sa mana, maulidin da ake ƙwarai, maulidin sa shi ya fara yi. Baka san wannan ba? Ka yarda da ranar Litinin yana yin azumi? Da aka tambaye shi, dan an haife ni ranar Litinin da nake murnan haihuwa ta ranar Litinin, wannan bai ishe ka ba? Ɗaya kenan. Watakila kai tawili, kai inkari, ka ce to ai shi azumi yake a sati sati. To mu je, bari ka ji wani kuma. Anas ya rawaito hadisi daga Ibn Malik radiyallahu anhuma, yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama, lokaci ya ƙure mana, aqa an nafsihi ba'da nubuwa, aw aqa an nafsihi, wata ruwaya ce aqa an nafsihi ba'da ma bu'isa nabiyyan. Manzo Allah ya wato ya yanka wa kansa rago na suna, ya kira walima, aka yi walima, aka ci abinci. Bayan gama, sahabbai suka ce ya Rasulullah, mu fa ba mu ga ko suna ko aure ko wani abu ba, kuma gashi ka mana walima, ka yanka rago. Yace ashe ban gaya muku ba, ai yau ne nake cika shekara 40 da haihuwa ta, ai murna an haife ni ne. To kuma ba da ma annahu qad warada anna jaddahu Abdul Muttalib qad aqa alaihi fi sabi'i wiladatihi. Kuma ya rubuto akwai hadisi an tabbatar cewa kakansa Abdul Muttalib ya yanka masa ragon sana, ya yanka masa ragon suna a ran bakwai, ba rama wa'i ba. Wannan na daban ne, na yin maulidi ne. Fa yushhadu ala anna alladhi fa'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam izharan li shukri ala ijadillahi iyahu. Malamai suka ce wannan abin da manzon Allah yi ya bayyanar da farin cikinsa ne, domin ya bayyana duniya ya cika shekara 40 an ba shi annabta. Yau yana yi wa kansa murnan samuwarsa a yau a matsayin shekara 40, don maulidin da na cika shekararsa 40 da kuma samun annabta. Shi ne suka ce wannan ya bayyanar da wannan ne. Gaskiya lokaci ya ƙure mana.
Mun ce ba za mu dinga daɗewa ba, za mu dinga taɓawa ne shaf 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 shaf. Amma ina sanar da 'yan uwa cewa in Allah ya kai mu darasinmu na biyar, za mu ci gaba. Har ma akwai abin da nake son in tunatar da 'yan uwa, lalle wanda yake da dama ya saurare mu. Shin wai mala'ika Jibrilu da manzon Allah, wai wa ya fi wani yawan shekaru ne? Da manzon Allah da mala'ika Jibrilu, waye babba a ciki wanda ya fi shekaru? Akwai labarin a cikin insha Allahu a darasinmu na biyar da zai zo a shawarwarin Allah ya da muna gode wa dukkan waɗanda suka saurare mu kuma suke tura waɗannan karatu domin mu taru mu da su gaba ɗaya mu ci amfanin manzon Allah da darajar da za a samu da amfani da samu a wajen manzon Allah gaba ɗaya mu. Domin duk wanda ya tura karatu wani ya ji na alkhairi ya yarda zai samu ladan da ba wanda ya sani sai Allah. Kuma ko 100,000 aka baka ladan, to shi wanda ya karatu nasa zai zama 200,000. Kai kuma in ka gaya wani ya samu 100,000, kai kuma 200,000, ni kuma 300,000, malami na 400,000, za a dinga karawa 100,000. In ma 10 ka samu haka ne, in ma miliyan ka samu haka ne, tafi har kan manzon Allah. Kafin ya je kan manzon Allah, malamai suka sai ba san kuma biliyan nawa zai zama akan mutum ɗaya ba. Don haka muna gode wa Allah, muna gode manzon Allah. A saurare mu insha Allah a wannan lokaci da muke magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaika Rasulallah. Assalamu alaika Assalamu alaika Rasulallah. Assalamu Shikenan.
عليك.
Assalamu alaika Rasulallah. Mu alaika.